Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta addu'ar tsari daga sharrin aljani da cutarwar mutane har sai da Falaki da Nasu ta sauka, sannan shugaba ya riƙe su ya bar wasunsu. Wannan hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne ya rawaito shi. Don haka duk wanda yake karanta Falaki da Nasi, Allah zai amintar da shi daga cutarwar mutum da abin tsoratarwa daga safiyarsa har zuwa darensa. Don haka addu'a makami ce ta mumini. Ya kamata a ce kowa ya tsaya da addu'a. Duk wanda ya riƙe addu'a, to al'amuransa ba za su lalace ba, kuma Allah zai shiga cikin al'amarinsa ya zama gatansa a cikin dukkan al'amarinsa. Shugaba mai ɗungurungun yana addu'a, yana neman tsari daga mutane da cutarwa aljani. To mu kuma awa karan kaɗa miya. Shugaban Sayyidina Rasulullahi da kansa yake addu'a yana neman tsari daga ubangijinsa. Amma mu da ba ma yin sallar daidai, ba ma aikata abubuwan da Allah ya umarce mu daidai, masu laifi kaca-kaca, mun zauna mun yi sakaci, mun ba addu'o'i da manzo Allah ya koyar da mu. Zaka ga mutum ban ɗaki ma ba zai shiga ya addu'a ba, ba kowa yake fitowa ya addu'a ba. In zaka fita kasuwa ya koya mana mu yi addu'a, amma yanda an yi sakaci, rayuwa ake sakaka. Don haka ya kamata a matsayinmu na musulmai mu ɗau addu'o'in da manzon Allah ya koya mana mu dinga yi, neman tsari daga aljanu da cutarwar mutane. Mu dinga addu'o'i, muna azkar safe da yamma da maraice. Allah zai tsare mu ya kare mu. Ana addu'ar ma ya aka cika, balantana yanzu mun yi sakaci da addu'o'i. Shi yasa da an cutar da kai sai ga abu ya kama ka nan da nan. To ba a addu'a. To ya kamata mu dinga addu'a. Addu'a koyarwa ce ta Sayyidina Rasulullahi. Shi ma shugaban yana addu'a, mu ma mu yi addu'a. Shi ne wanda Allah ya ɗaukaka shi, yake gadinsa, yake tsaron kayansa, amma da kansa yake roƙar kariyar ubangijin nasa. To haka mu ma ya kamata mu ɗau azkar safe da maraice, mu dinga neman taimakon Ubangiji. Duk abin da za mu yi addu'a. Wani abinci ma in zai ci baya bismillah, wanda kuma annabi ya gaya mana cewa duk wanda ya yi aikin ka farko baka yi bismillah ba, to aikin ya lalace. Haka zaka ga mun fito ma addu'a, sai abu ya same ka sannan a fara kiran Ubangiji. To ya kamata a halin daɗi a kira Allah, a halin wuya a kira Allah. In kana halin wuyan ma ba sai ka kira ubangijin ba, da kansa zai zo, saboda ka saba kiransa a cikin daɗi. Allah ya ba mu ikon gyara da ɗaukar gaskiya da aiki da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa Allah baya kallon rahama ga macen da bata godiya ga mijinta, bata wadatuwa ga mijinta. Duk macen da bata gode wa mijinta, duk abin da ya mata tana rainawa, to haƙiƙa Ubangiji baya kallon rahama gare ta. Wa iyazu billahi. Mata, mu ji tsoron Allah, mu dinga godiya ga Allah ga mazajenmu. Duk abin da mijinki yi miki, kina ganin kamar ai dolansa ne, to ki zama mai godiya a gare shi, domin shi kansa ubangijin ya ce ka gode min sai in ƙara maka. Amma wasu matan in an musu abu sai su raina, a raine, a wulaƙance, ba su gode ba, ba su wadata ba, kullum hangen wasu matan suke na sama da su. Idan kika bincika matan da kike sha'awa wanda ake musu abin da ya ninka naki, da za ki tuntuɓi labarin su sai ki ga da sun yi haƙuri kafin Allah ya kawo musu wannan buɗi da jin daɗi. Amma mace babu godiyar Allah, tana sare wa mijinta gwiwa ne akan gobe ya ƙyale ta matan da bata godewa. Dan Allah yake, amma wannan yana ƙara musu ƙarfin gwiwa akan su ga sun kyautata ma matayensu. Amma mace mara godiya, mara nuna godiyarta ga mijinta in yi mata abin ƙanta sa, tana rage kanta mutunci da rage sanya mata alkhairi. Amma in kina godiya, duk abin da ya kawo miki Allah amfana, Allah ya ƙara buɗe. Gobe zai alfahari da ke, kuma zai so a karan kansa ya ga ya miki abin da ya fi wannan. Amma ya kawo a bikin karɓa sheƙeƙe kan kika cuta. To kuma abu biyu, gashi a gun mijin an zubar da daraja, gashi gurin Ubangiji shi ma an zubar da daraja. To ya kamata mu riƙe wa kanmu daraja. Ki zama mai godiya, duk abin da zai faru ki gyara tsakaninki da Ubangiji. Gode wa mijinki, godiyar Allah godiyar mijinki ce. Butulcewa miji butulcewa Allah ne, domin duk abin da mijin yake miki yana miki ne bisa doron umarnin Ubangiji, bisa yunƙurinsa na ganin yayi abin da Allah ya sa shi. Don haka mata mu gyara. Su ko mazajen, Allah ya ba su ikon cika nasu umarnin da Allah ya musu, ya ba su ikon sauke nauyin gidansu da taimakon iyalinsu, ya ba su ikon kyautatawa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu burin mu kullum a gudu tare a tsira tare. Ya Ahmad ya Rasulallah, najamul huda, nurul huda, baharul huda, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.